Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zaton wuta a makera, amma sai ga kururuwar tashin ta can a masaka. Wani honorable mamallakin kamfanin tafiye-tafiye ya shiga wani halin tsaka mai wuya bayan da aka bayyana shi da cewar yana yi wa mutane shigo-shigo ba zurfi a salon shaka tafi travel agent. Daidai lokacin da aka samu ɓullar wani malami da ke da'awar yana warkar da makanta da ciwon inna uwamu tare da dawo da bebaye kan network. Ƙudirin hana jami'an gwamnati da 'yan siyasa kan iyalansu makarantun kuɗi da asibitoci masu zaman kansu ya fara nisa a gaban majalisar dokokin ƙasar nan. Sai dai wasu na ganin cewar ba girin girin ba dai mai wai kura ta tsinci garaya. Wasu gungun ƙattai da ake zargin ɓarayin waya ne sun gurfana a gaban kotu da takardar tuhuma guda 31. Wani mutum da ya da'awar cewar yarsa ba jininsa ba ce ya gamu da yankan kunkurin bala bayan da alkali ya ce a nemo shi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu.